muna tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani, shine na ƙarshe. Don Allah ku yi haƙuri. Duk masu kira ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Malam Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Malam Ahmad, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
To gaskiya yana godiya da jinjina dukan ku biyu. Allah ya saka muku da alkhairi.
Masha Masha Allah, muna amsawa, muna amsawa.
Amin, amin ya rabbi.
Gaskiya yau sarki bakonka ina ya burge ni sosai tsakanin da Allah, ya yi karatu mai kyau ba hawa ba zagewa.
Wallahi wallahi tallahi na ji daɗin karatun sa ne kan kaina. Shi yasa kai ke da magana, Malam Abdul Fatah zai magana na ƙarshe. Muna jin ka. Jama'a ku yi haƙuri masu kira. Malam ya kawo mana ka'idansa, awa 2 zai yi. Mun ci awa 1, awa 2 sauran minti 10. Bismillah malam.
Abu da sarki, duk da na hau kamar minti 11 ne, na ji abu da abu na farkon kai ne na ji kana magana, ban sani ba kai ne ka faɗa ko daga bakin sa kaji. Sannan na nukta uku zuwa ga malam kawai. Na farko na ji kana magana usulin yadda aka tara Jawahirul Ma'ani.
A okay, ya haƙuri, shi dai ka ji karatun tun farko ke, domin a ka'idan nan wanda zai zo ya ce bai ji karatu ba, ka san ba mu ba shi dama ya amsa ya tambaya, ya yi tambaya.
Kamar ka kawo
Ka ji karatun ko dai mai ka zo ka ji?
To Na ji ka ce yadda aka tara Jawahirul Ma'ani kamar layi uku ne na ji kana faɗa. Amma kuma na ga
Okay, wannan da farko ke ya kami malam ya fara karatu, eh, abin da malam ya nuna mana kenan gaskiya ne. Malam ya karanta mana shekara ɗayan baya. To da ya zo ya ci gaba, shi muka kawo abin da malam ya karanta mana shekara ɗayan bayan.
To shi sabanin haka ne.
Eh, na'am.
Tambaya ta zuwa ga malam, sababin da Aliyu Harazimi ya sa ya wallafa Jawahirul Ma'ani sababi guda nawa ne?
Eh, sababin da Sheikh Ali Harazimi ya rubuta wannan Jawahirul Ma'ani sababi nawa ne?
Sababin da ya sa ya ce don su ya wallafa Jawahirul Ma'ani sababi guda nawa?
Ah, kaman kan da na ce maka ne, malam ya nuna mana hanya uku aka bi aka rubuta wannan littafi Jawahirul Ma'ani. Akwai wanda Shehu Ali Harazimi ya je ya ji ta gaban Shehu Tijjani, yana ji da fassara yana rubutawa. Na biyu kuma wai ya je, bi ma'ana ya ji ba takarda ba biro hannunsa, ya zo gida she ya rubuta shi wannan fassarar, shi Sheikh Ali Harazimi ne ya rubuta.
Na.
Sa'annan na uku kuma shine wanda shi Sheikh Ali Harazimi ya tafi wurin da ya tafi an tashi makaranta, amma shi tambaya almajiran da ke gaban Shehu Tijjani yau wani karatu aka yi.
Na.
To na uku abin da shi ma ya rubuta a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani da muka samu kenan.
To sarki, na farkon yanzu ba wannan turukul jam'i ne muke ake magana, tafarkin layin da ya bi ya tara ake magana, ba sababin ake magana ba.
Eh,
To shi wannan din ma yana da magana kai, to shi wannan
ba damuwa, ba damuwa, kai dai gyara tambayan ka yayi kyau, malam ya rubuta. Gyara tambayan ka yayi kyau.
To sababi nawa ya sa Aliyu Harazimi ya wallafa Jawahirul Ma'ani? Wannan shine tambaya ta ɗaya.
Very good. Na'am.
Ta biyu, taliki na kan wanda yanzu ka faɗa.
Na'am. Eh, na yi taliki.
Layin da ya bi ya tara Jawahirul Ma'ani shine layi uku.
Na'am.
Farko ya ji da kunnensa ya rubuta. Na biyu kuma ka ce shi da kanshi ne ya wallafa. Na uku ka ce kuma ya tambaya majidan wani lokaci a lokacin bai halarta ba ya rubuta, haka ko?
Na'am, na'am. Haka nan ne kan da malam ya karanto tun shekara ɗayan baya, haka nan kuma shi na gaya maka nan, shi kuma ka maimaita.
Ba damuwa, ba damuwa, yana da su.
Eh.
To ina ne aka samu wannan guda biyu na kasa? Wanda shi ya wallafa, shi da kanshi shi ya wallafa ya sa da shi kuma ina aka samu? A Jawahirul Ma'ani ko a littafi?
Ni da kaina ban gane question ba, sani ko malam ya gane wani question. To kaji malam da kashi ba wai bai gane abin da kake nufi, don Allah zo ibu da shi gwari gwari mu gane.
Zan yi gwari gwari.
Masha Allah.
Layin da Aliyu Harazimi ya bi ya tara Jawahirul Ma'ani ya samu wanda kuka faɗa yanzu, kuma Jawahirul Ma'ani wanda kuka faɗa guda biyu kwata kwata babu a cikin.
Eh.
Daga farko har ƙarshe babu wannan guda biyu a ciki.
Okay. Okay. Okay.
Ya kawo layi, baran faɗi namba ba, ga suna rubuce, ya kawo layuka ne wanda shi da kanshi ya wallafa babu a ciki.
Na.
Tambayan almajiransa ya yi babu a ciki. Da na so da malam zai amsa sai in karin bayani na wannan gurin.
Eh, amma ai ka question ka na farko ka yi tambaya mai kyau. To na biyu ne nake so shi ma ka gyara shi, hakan ne ka gyara shi, malam ya rubuta. Shi ma ka gyara question nan yayi kyau.
Na faɗa ba, na ce wannan guda biyu a ina ka samu?
Okay, shi na farkon ya kuri kamar wanda Sheikh Ali Harazimi ya je wurin shehi shehi ke karanta masa yana fassara masa ya rubuta. To na biyu, okay, wannan yayi, amma na biyu inda ya je ba an tashi karatu ya ji wurin almajirai.
Wannan yayi akwai Jawahirul Ma'ani.
Na uku kuma inda ya je a Shehu Tijjani ya gaya masa ya haddace, ya zo gida shi da kansa ya rubuta ya kuma ba da fasararsa.
Yawwa.
Na aka samu wannan shi ke nufi.
Yawwa.
To,
Wanda yake cikin Jawahirul Ma'ani din.
Eh to, shikenan. Malam ya mun ji na biyu.
Akasin wannan wanda yake cikin Jawahirul Ma'ani ya saba ma wannan din. Zan karanto ne ko mu wuce gaba?
A ba ka damu, kaka damu, domin yanzu aka so kai na ce ba adalci. Mun baka don Allah minti kaɗan, saboda minti 5 ne yanzu aka mun baka minti 1 ka kai muna baya minti 1, ya kuri. She mu ji question ka, ya kuri.
To na gaba kuma sharuɗan da Aliyu Harazimi ya gindaya wajen wallafa Jawahirul Ma'ani sharuɗa guda nawa ne?
A ka ce mu baka dama ka yi bayani. Minti 1, yi bayani. Yi bayanin ka.
Okay, bayani ne?
Eh.
Bayani ne?
Eh, yi bayani.
To a dunkule na farko na tambaya sababi nawa ne ya sa ya wallafa Jawahirul Ma'ani, shi nan ma zan fada sababi 10 ne, amma adadin me da me ba zan fada ba, sababi 10 ne. Na ɗaya kuma layin da ya bi ya tara Jawahirul Ma'ani layi guda bakwai ne. Shi ma ba zan faɗi me da me ba don na uku kuka kawo shi bakwai ne ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani. Na uku kuma sharuɗan da ya gindayawa waɗanda zai karɓi maganganun su sharuɗa guda nawa ne? Wanda daga waje su kaɗai kawai zai karɓa in sun cika wannan sharuɗin, sharuɗa nawa ne?
Ya hankuri yo, ya hankuri. Ban sani ba ko malam ya fahimce ka. Ka yasa muka ce kai bayani. Domin ni ban fahimce ka ba, ban fahimci, wallahi ban fahimci abin da kake nufi ba. Kuma ina da sure malam bai fahimta ba. Ya haƙuri, kwatar da hankalinka. Da kai muna, domin yanzu aka sauka ba mu san wani irin question malam zai amsa ba. Sai kaga wani ya ce a ai gashi Malam Ahmad ya yi tambaya ba amsa masa tambayansa ba. Da muna son ka faffasa muna me kake nufi da wannan samu akwai dama faffasa muna me kake nufi mu gane.
Yayi. Yayi.
Eh.
Yayi. Idan za a wallafa littafi ana sa sharadi. Ba kowa za a karɓi zancensa a sa littafin ba, sai wanda ya cika wannan sharadi shi ake karɓar zancensa a sa littafin. To Ali Harazim akwai sharuɗan da ya kindaya. Sai mutane sai sun zama ma wannan sharadin tukunna zai samu ganin su a cikin Jawahirul Ma'ani.
O su almajiran da ke zaune gaban Shehu Tijjani suka yi karatu, wani sharadi aka bi ta kansu sannan aka karɓi ya karɓi wannan karatu ko?
A shi bai taba karɓa wajen almajirai ba fa, baya karɓa karatu wajen almajirai. Don shi ne babban almajiri. A wajen
Ya kuri me okay, me hujjanka haka? Saboda ya kan da malam ya karanto, amma kai me hujjanka da kacewa bai karɓi karatu, bai karɓi wasu karatu a wurin almajiran Shehu Tijjanin ba?
Jawahirul Ma'ani na hujja na karanto gurin ne.
Eh, karanto, eh, shi yasa muke ta me hujjanka?
To wannan yana ƙarƙashin turkul jam'i ne kenan, layukan da ya biya tara din kenan.
Okay.
Na farko ya ce wayantafi, ya ce abin da ya saya wallafa wannan na fara guda 10 kenan, da na 10 zan fara. Yace wayantafi biha insha Allah ta'ala al-asi wa ta'iyu min kalami sami'tuhu minhu. Magana da na ji daga bakin sa shi na sa ɗaya kenan. Au katabtuhu min khatihi, ko wanda na rubuta daga rubutunsa na rauka na sa a cikin. Au akhbarin min siyarihi talaqaitu min ashabihi, ko kuma siran sanda na karbo ko na karanto daga sahabbansa. Wa mulazimihi, wanda ya lazimce shi kudda kud, wa mushahadati min zalika, wanda kuma suka shaida akan hakan su nake karɓa maganganun su. Wa ba'duha min khatti ghairi, wadansu daga rubutun wani, wadansu su nake karɓa na sa a ciki. Sai ya ce walam aktub shay'an min ahadin, ba abunda na walla na rauka na sa wannan littafin hatta asbatu, sai na samu tabbacin daga wane ne shi wannan mutumin tukunna kafin na rubuta a cikin nan.
Malam na gani amma kamar magana ɗaya ɗaya na Malam Abbas ya gaya ke na yi. Domin kamar ka dawo cikin magana Malam Abbas ya nuna cewa an karɓi karatu a nan an sa ya karɓi, domin ka dawo kamar ka dawo back to karatun shi kenan ko?
Sarki, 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 ba uku kuka ba kuka ce ba layi uku aka biya ka fara ba kuka ce?
Na'am, na'am, na'am. Eh, amma ai ka ce abin da ya Malam Abbas ya faɗa cewa an karɓi karatu a nan an sa, ka ce ba haka ba ne. Amma na ga cikin karatu tukan ka karanto muna kaman gashi an karɓi karatu amma ya bi wani sharadi ya kuma karɓi karatun su ya sa a ciki, ko ba haka aka yi ba?
Ba haka ba Shi nake gaya maka. Ku uku kuka kawo, nace ni ba uku ba ne, yanzu bakwai ne a nan gurin.
To masha Allah. To masha Allah.
To sharuɗa kuma nawa ne? Sharuɗa kuma da suka bi maganganun su nawa ne? Shi wannan matambaya ne.
Malam Ahmed. Eh? Malam Ahmed, wallahi na ji daɗin wannan karatun da kai, tambayar da kai. Okay, mu je na gaba. Mu je na gaba. Saboda wannan yanzu mun fahimta, amma na san malam ya rubuta shi ma.
Yayi.
Okay.
Sannan kuma magana na gaba, na ji a farko kai ne ka faɗa masa cewa akwai malamin wahabiyan da ya zo ya yi karatu a wannan shafin. In ta kamo za ka karatunsa.
Eh. Eh.
Ya ce wai Ahmad Tijjani yana bibiyan Qur'ani, baya fita daga inuwan Qur'ani, shi yasa bai yi maulidi ba, mahaifin shi bai yi maulidi ba, mahaifin ba ta yi maulidi ba.
Eh.
Ka faɗi haka?
Eh, kai ka faɗa, kai ka faɗa, kai wannan karatu. Haka ne.
Ya yi shin yanzu shi a lokacin na faɗa har kace akwai Abbas Sarki zai ba da ansa. Ka faɗi haka?
Eh, na ce Malam Abbas Sadauki, na ce Malam Abbas Sadauki fa yana nan akan Jawahirul Ma'ani duk wanda zai magana.
To da ya ba amsa a ina ya maulidi.
Ba damuwa. Yasa tambaya ka na ƙarshe kenan, in na Shehu Tijani yayi maulidi.
Akwai na ƙarshe ban da wannan. Eh, wannan shi na ƙarshe.
Okay. Okay, wannan tambayar ka na uku shine a nuna maka ina Shehu Tijani yayi maulidi. Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To shikenan, mu ji na ƙarshe.
To kuma abunan Shehu Ahmad Tijjani ya ce duk wanda ya bari wani abu ba daga Aliyu Harazimi ba to ban karɓa ba, ba ni na faɗa ba. Amma na ga kuma bakonka yana kawo maganganun malaman da ba Aliyu Harazimi ba ne, yana kawo hujjar maganganun su. Har magana iza sami'tu anni baya daga cikin Jawahirul Ma'ani.
Amma ranar nan na ji kama ka karanto ka ce Shehu Tijani ya ce an yayi magana a duba littafi, ko ba haka ba?
Ya ce Na ce Jawahirul Ma'ani?
Na'am? Ah, baka ce jawahir ba.
Na ce Jawahirul Ma'ani.
Ka ce Shehu Tijani ya ce.
Abu da sana faɗi haka, abu da sana faɗi haka, shi cewa ya duk wanda ya ba ku zance wai ya ce ni na faɗa, matuƙar mutum ba Aliyu Harazimi ba ne, to kar ku karɓa sai kun ginda ya kun tabbatar.
Na'am. Na'am.
A cikin buget Mustafa.
Oh, okay. Oh, okay, Shehu Tijani ya ce haka.
Kwarai kuwa, a cikin buget Mustafa na shafi 301.
Okay. Okay. Shehu Tijani wai duk wanda zai kawo maganganunsa in dai ba a bakin Shehu Ali Harazimi aka ji ba, ka a karɓi.
To shi ne sai an tabbatar da tabbacin sa kafin a karɓa. Shi bai dogara da na ko kuma ina Aliyu Harazimi.
Okay. Okay.
To sai mu dawo kalmar idza sami'tu anni baya cikin Jawahirul Ma'ani, baya daga gurin Aliyu Harazimi.
Na'am.
Idan ma muka sallama ya inganta, shin zan tambayi malami bakonka. Shau Ahmad Tijani idan ya fari wani abun da ya samu shari'a cewa aka yi a gwada da
Ka kuna zuwa, Malam Bukhari, ka daina zana abin da kake zanawa, kaka kara zana wannan abu. Wake attack wani. Ku kenan, duba irin adalci da aka yi masa, an bar shi kan live for long time. Malam Ahmad bai complain ba, ana tambaya. Ku kenan ku zo kuna wani, kaka kara irin wannan comment. In an yi ku ce bai muku adalci, ku ce bai ku adalci.
Sarki a
Malam Ahmad, don Allah ci gaba. Ya kuri.
ƙyale shi da Allah.
A shi bai sani ba yake wannan comment din shi na renin nan. Don Allah Malam Ahmad, ci gaba.
Maganan fazinuhu bi mizani shar'i. A gwada zancensa da mizanin shari'a, ba ko kai ya ce shine alkitabu was sunna. To shine tambaya da zan yi, shin sai Ahmad Tijani yana da ilmul ladunni, ilmul hakika yana da shi ko bai da shi?
Masha Allah. Na'am.
Don idan yana da shi, idan yana da ilmul ladunni, a cikin littafin Kashful Hijab shafi 373 cewa kai bayan da za ka yi in ka da ilmul ladunni ko ilmul hakika a gwada ka da ilmul shari'a. Don tabbas ka kafirtawa ilmul shari'a. Ya kawo maganan Junaid a wannan shafin, sannan kuma ya kawo maganan Ahmad Tijani a wannan shafin. To idan shi Ahmad yana da ilmul hakika ko ilmul ladunni, ta ina za a gwada zancen sa a ilmul shari'a bayan ya saba wa ilmul shari'a?
Na'am. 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 Masha Allah. Masha Allah. Kai tambayoyi masu kyau, kuma na ji daɗin wannan tambaya da ka shigo da shi na cewa Shehu Ahmad Tijani bai taba maulidi ba da iyayensa ba su taba maulidi. Na ji daɗin wannan sosai da ka ƙara a cikin wannan. Ko da yake malam bai tattauna haka ba, amma ni na shigo da shi, kuma na ji daɗin kama da ka shigo da shi. Yasa bari mu saurari malam sosai. Kaga mun ce za mu baka minti kaɗan, minti 5, ka san ka wuce ma minti 5 ka, amma alhamdulillah maganar da kai ta yi muhimmanci sosai. Bari malam ya ba da amsa.
Eh, da Allah zan faɗi kalma ɗaya.
Eh, bismillah, bismillah.
Da zo ka ce malam ya zo da Jawahir Ma'ani original mai kyau a wajen shi. Na hannu, ka faɗa haka?
A'a, na ce, i haƙuri. Na ce malam ya nuna mana wurin da aka buga Jawahirul Ma'ani. Ai shi kaga Malam Junaidu ya yi wannan karin magana cewa wurin bugawa na wurin kwamfutan an shishigar da wasu ababa da yawa da kaga yake ba da wani fassara, wasu nuni, wani abu daban. Amma Jawahirul Ma'ani akwai buga wanda aka rubuta na hannu sosai, original one, sa'an nan akwai wanda kuma aka shishigar da wasu ababa a ciki. Kaga Malam Junaidu ya yi wannan magana, ce wanda aka shishigar da wasu ababa ciki shi ana fassara ma wasu wannan.
To sarki, kwanaki na zo wajen ce maka Jawahir Ma'ani, na ga maka
Shi yasa jiya ya kuri, na fahimce ka, amma jiya ba ga Malam Abul Fatai da wani ya zo zai karanta Jawahirul Ma'ani, shi tambaye shi, a she ya gaya lalle lalle she ya gaya masa wani bugu ne.
To yanzu shi ne zan tambaya. Ina da Jawahir Ma'ani, na ga maka ina da guda uku har huɗu ma na faɗa shafin ka ko?
Eh Eh, kana da Jawahirul Ma'ani har fudu. To hudun da kake da shi duka ɗaya ne ko dai bugu daban-daban ne?
Yawwa, to sai nake har na ga maka kalmar da aka kara mana sani a cikin Allah.
Oh, kalman da aka kara ciki ka sani. Okay, bi ma'ana ka san cewa Jawahirul Ma'ani an ka kara wasu ababa ciki kenan.
Saurara mana, canjin wawun ne wani sa'i. Akwai misali, yanzu baka misali.
Eh.
Akwai inda yake cewa fa innahum ahlu sa'adati wa ahla adiyana, sai yake wa ahla mahabbati, wa ahlu diyana wa ahlu mahabbati wa ahlu sayana, sai yake wa kullun yuqtada bi qawlihi. Wannan ta baka daru fikr ne, amma akwai inda kuma ya ce kullun yuqtada banda wawun din. Akwai kuma inda ya kawo,
Eh, Malam Ahmed, wallahi na fahimce ka, wanga kaman za mu fita out of the topic, amma maganan ka gaskiya ne.
akwai kuma inda ya kawo.
Ya haƙuri. Ai ka nuna cewa yanzu ai kaga maganar Malam Abbas kaman ka tabbatar da shi kenan. Saboda ai ka ce mana akwai inda aka shigar da wasu ababa ciki, ina ga wannan ababa suke nufi.
Ina so in tambaye shi wanne ne original din a wajensa, don duk ina da shi.
Ba damuwa, bari in ya zo zai karatun wannan.
Zan
Yanzu ban so mu fita out of the topic ne. In zai karatun wannan, ai ya gaya muna. Eh, ya gaya muna, ai ya ce muna wai series ne.
ba da
Ya gwada muna saboda ya taba wannan karatu, na ga shekara ɗayan baya, baka ina ga baka ji ba. Ya nuna muna har ya kawo littattafan Jawahirul Ma'ani kamar biyu ko uku, ya nuna mana bambancin su. Ka gane ko? Shi yasa insha Allah in ya kai wurin, in karatu ya kai wurin, zai nuna mana.
na gane.
Saboda alhamdulillah kai da kanka ka nuna cewa an shigar da wasu ababa ciki, akwai inda wawu ne.
A ban ce an shiga ba, ban ce a shiga, canjin canjin kamfani ne.
Eh, eh, canji. Eh, canji wannan shi ai ina ga abin da ake nufi an shigar da wani ababa, domin yau in dai wawu ne sha zara sinu, ai an shigar da wani abu ciki. In dai Okay, okay.
Ba haka ba ne. Saurara, wannan daga al'adar littafi, daga al'adar littafi akwai inda za samu wani wawun, wani ba wawun, ba jumla ake sawa ba ko kalma ba ake sawa ba.
Eh. Eh.
Canjin wawun ne, wani nukta.
Eh, to amma wannan Malam Ahmed, ya kuri, a matsayin ka na malami kuma malamin izala, wannan wawu ko kuma wannan ɗigo ko kuma ababa in ya sake cikin karatu baya sake mana?
Ba ko yaushe ba ne.
Oh, ko insha Allah bari muka kai wurin, in muka kai wurin yafi, muka kai wurin she mu tattauna haka. Kaji?
Ba dama, ba dama, ba dama.
Nagode. Nagode. Ba za mu ɗauki kira ba kuma jama'a ku yi haƙuri, Malam fita na kashe, amma Malam Abbas, bismillah shek.
To, Sarki Zaki, baƙonka mai tambayar ka
Na shek. Na.
ya yi riga malam masallaci.
Mm.
Topic ɗin kamar yadda yake Jawahirul Ma'ani a mahangar Wahabiyawa.
Na'am.
Da zan fara sai na ce Jawahirul Ma'ani a ɓangaren za mu magana kan Shehu Tijjani, Shehu Ali Harazimi, sannan Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
Sannan a ɗaya ɓangaren za mu maganar Wahabiya da Wahabiyanci da irin hangen da suke wa Jawahirul Ma'ani.
Na'am.
To karatun namu yau abin da muke magana a kai shine ƙa'idodin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya sa ma kansa,
Mm.
ya lazumtawa wanda zai bi shi ya tafi a kansu, su ne maka kanta ƙa'idodi guda uku.
Na'am.
Saboda haka lokacin da zan fara karatu na ce wanda duk zai shigo ya yi ƙoƙari ya bi topic. Wannan sai yake nuna cewar shimfiɗar da kai ita ya saurara.
Na'am. Na'am.
Wannan shimfiɗar da kai ita ya saurara don bai sako tambaya ko ɗaya cikin karatu na ba.
Na'am.
Shimfiɗar ka kawai ya saurara, ba mamaki ya shiga wani abun. Ko tambaya ɗaya bai sako wadda take da alaƙar karatu na wannan ba. Za mu karatu akan Jawahirul Ma'ani Ya kwantar da hankalin shi, duk da kanshi yayi tanaqudat a wasu amsoshin.
Mm.
Me sababin Jawahirul Ma'ani? Ya bari mun zo magana Jawahirul Ma'ani. Sababin talibin shi ya bari in mun zo sai yi. Sharaɗan yin Jawahirul Ma'ani ya bari idan mun zo magana Jawahirul Ma'ani sai ya ji meye sharaɗin da ya sa mai littafi ya sa wa kansa. Ya kore wasu, ya ce ƙwaya ɗaya ya gani a cikin Jawahirul Ma'ani, daga baya kuma ya zo ya karanto wasu, ya ce guda bakwai, da ya ce guda biyu da aka faɗa babu su sam sam, ba a karɓa daga wajen almajiran Shehu ba. Daga kansa kuma ya zo ya karanta cewa an karɓa daga almajiran Shehu, wanda duk ni ban zo wannan gurin ba. A shimfiɗar Sarki Zaki ya ɗauka ya gina tambayoyin shi a kai. Saboda haka akan karatu na zai dinga gina tambayoyinsa ko da ya zo, saboda shi Sarki Zaki hosta ne, ba shi ne mai yin karatu ba. Sannan batun maulidi, cewan ko Shehu Tijjani ya yi maulidi ko bai yi maulidi ba, ko ya hana bai yi maulidi ba, malami ne saboda bai ga maulidi a Qur'ani ko bai ga wannan, shi ya faɗa. Shehu Tijjani bai faɗa haka ba radiyallahu anhu. Bai ce bai ga maulidi a Qur'ani ba, bai ga maulidi a hadisi ba, shi yasa bai yi ba. Kawai abin da ya ce, ya ce Shehu Tijjani bai yi maulidi ba radiyallahu anhu. Saboda haka batun Shehu Tijjani bai yi maulidi ba ko ya yi maulidi, ba wannan mas'alar muke tattaunawa ba. Ya yi maulidi ko bai yi maulidi ba, ba ita muke tattaunawa ba. Saboda haka ita ma out of the topic ce, ba topic ɗinmu ba ne ba. Amma tunda abin ya shafi Shehu Tijjani radiyallahu anhu, to za mu yi magana a kai. Dan shi a addinin Musulunci, manzon Allah in bai yi abu ba ma sallallahu alaihi wa sallam, to ba a izina da wannan. Tarku kenan. In manzon Allah bai yi ba sai ya hana, shine abin izina, ba wai yin kin yin annabi shine hujja ba. Sahabbai sun yi abu da yawa annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai sun yi. Sayyidina Umar ya sanya ana yin jawabi kafin huɗuba ta sallar Juma'a, a zo a yi wa mutane jawabi, a yi musu wa'azi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Saboda haka Sayyidina Ali ya sa ana yin idi guda biyu, a yi idi a filin idi, a yi idi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa. Wannan annabi bai yi ba kuma sahabbai sun yi. Saboda haka dan Shehu Tijjani bai yi abu ba hujja ba ne, amma dai za mu zo wannan wato qadiyya da kuma batu na cewa Shehu Tijjani ya ce magana a gun Shehu Ali Harazimi kawai za a karɓa radiyallahu anhu, idan ba shi ba sai an tabbatar. Idan ba shi ba sai an tabbatar. To kuma to shikenan, Shehu Tijjani da ya ce sai an tabbatar radiyallahu anhu, me yake nuna kenan? Za a iya karɓar wata magana tasa a gurin wasu kenan an tabbatar? Ka fahimce ni, Sarki Zaki?
Na'am.
Duk magana idan ba a karɓe ta gurin Shehu Ali Harazimi ba, in ji Shehu Tijjani, ya ce sai an tabbatar.
An tabbatar wani.
Sannan za a karɓa. To in an tabbatar a karɓa?
Na'am, eh, ya nuna in an tabbatar za a iya karɓa kenan.
Shine tambayar. In an tabbatar a karɓa. Sannan batun wai Shehu Tijjani yana da ilimin hakika, ba a auna hakika da shari'a, wannan kwamata ce tasa. Hakika da shari'a ake auna ta. Hakika da shari'a ake auna ta. Eh, da shari'a ake auna ta. Ba wata hakika da za a ce ba ta fita daga shari'a, babu ita. Wannan na faɗa sarihan. Duk wata hakika da shari'a ake auna ta. Babu kuma wata hakika da ta fita wa shari'a, sai dai in ba a fahimci shari'ar ba. Wannan shine. Amma ya haƙuri, idan mun zo Jawahirul Ma'ani sai ya zo ya bijiro da topic din. Yanzu abin da muke magana akai, ka'idodi da Shehu Tijjani ya sa wa kansa da mabiyansa su tafi a kansu. Muka ce Dr. Umar Mas'ud ya tattaro guda 11 a cikin littafin shi a Ɗariƙatu Tijjaniya Ru'ya Istidla'iyya. Saboda haka ya haɗa su kuma ya kawo su guda 11, shi makaranta guda uku a ciki. Saboda haka wannan tambayoyinsa akan wannan zai mana. Saboda haka kansu muke, kuma sati mai zuwa za mu ɗora kan wannan, sai mun kai su, sannan za mu zo mai magana Shehu Alharazimi da Jawahirul Ma'ani. Shehu Alharazimi da Jawahirul Ma'ani, yaushe aka yi Jawahirul Ma'ani, me dalilin yin Jawahirul Ma'ani, me Jawahirul Ma'ani ya kunsa, ya yake, akwai abin da yake daidai a ciki da ba daidai ba da waye, wannan duka yana nan za a ci. In an yi wannan sai ya zo ya yi wa'annan tambayoyi.
Masha Allah.
Masha Allah. To, jama'a, kira na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki bai raba wa kowa aiki.
Ah, ya Maulana, wa iyazu billahi.
Ina gaishe da Sheikh.